Haka manyan garuruwa guda biyar na Tel Aviv yana nan yana karɓan gashi, babu dare ba rana. An lalata wutar, babu wuta ga baki ɗaya, kuma sannan ana bi kamfaninnika ana lalatawa a yanzu haka. Gari na
Update, update, update. Ɗan uwa, barka da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, update mai daɗi akan irin harin da Iran ta kai wa Isra'ila na farmakar kamfanin wutar lantarkin Isra'ila. Alhamdulillah, wannan labari ya yi mana matuƙar daɗi. Idan 'yan uwa masu bibiyar mu ba su manta ba, kamar kwana ɗaya da ya gabata akwai harin da Isra'ila ta kai wa Iran, inda ta ɓata musu ɓangaren wutar lantarkinsu. Sanadiyar haka ya sa Iran ɗaukan wani lokaci ba tare da wutar NEPA ba. To alhamdulillah, wannan za a iya cewa ramuwar gayya ce ta fi ta gayya zafi. Wannan mummunan hari ya faru ne cikin daren yau, inda Iran ta kai wa Isra'ila zazzafan hari, ta lalata musu ƙasashen kamfaninnikan NEPAnsu, wanda ya haɗa da ƙasashe, state da dama, ko a iya cewa garuruwa da dama na ɓangaren ita Isra'ila. Ciki ya haɗa da Tel Aviv da su da sauransu, suna nan da dama kamar yadda za ku ji cikin bidiyon nan. So alhamdulillah, gaskiya wannan labari ya yi mana matuƙar daɗi, ya faranta mana rai, iya matuƙar faranta rai. Duba da cewar Iran ba kanwar lasa ba ce. Sometime tana gargaɗi da kar a taɓa mata waje kaza, kuma a zo a taɓa mata, to kuma sai ta zo ta ɗauki mataki na ramuwa. Idan kuma ta yi, sai a ce kuma nata ya yi zafi, wanda kowa ya riga san wannan ba adalci ba ne. Adalci shine idan aka taɓa ka, ka maida da gwargwadon abin da aka maka, koma fiye da haka, musamman ma a salon yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasar musulmai da kuma irin ƙasashen mamaya. Akwai wani kuskure da mutane suke kallon Iran tana yi, shine ko kuskure ko sakaci, wato mutane wasu suna maganan cewar bai kamata a ce sai an fara kai ma Iran hari sannan za su kai ba. A'a, wai kamata ya a ce Iran ta fara kai harin tukunna tun farko, ba wai sai an mata ta ce za ta yi ba. Duba da cewar mutanen nan ba Allah a ransu, kuma sun tsani addinin Musulunci, sun tsani musulmai. Saboda haka ba wai sai an jira su sun fara yi ba, kawai a fara farmakar su. A nan ne za a nuna musu cewar eh, lalle da gaske ana da ƙarfin ikon. To amma kuma ta wani ɓangare, ta salon dabarar yaƙi, ni da kai ba za mu yanke wannan hukunci ba, duba da cewar su kansu Iraniyawa sun fi mu sanin irin matakai-matakan yaƙin da suke bi da kuma ɗan ƙa'idojinsu da dokoki. So amma hakan ba yana nuna cewar kuma ba za sa kuskure ba. To alhamdulillah, kamar yadda za ku kalli bidiyo na wannan, zai matuƙar faranta mana rai. Duka ci gaba ne da aka samu wajen nasara akan Iran, Isra'ila da kuma shegiyar uwar ɗakin nata Amerika. Ba abin da za mu ce sai dai yi wa Allah godiya. Ɗan uwa mai kallon mu, idan wannan shine zuwanka na farko, ka mana subscribing wannan channel na Rasulu Update. Sannan muna roƙon alfarmar a danna mana like da sharing. Baya da haka kuma a danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. A yi kallo lafiya.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana kai mugayen hare-hare a cikin daren nan. A inda take kai mugayen hare-haren nan ba wasu gurare ne ko kuma kan benaye ba, ko kuma wata ma'aikata ko kuma gidajen gwamnati. A wannan karan cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki aniyar katse wutan ƙasa, lalata wutan NEPA ta ƙasar mamaya ga baki ɗaya. A yanzu haka manyan garuruwa guda biyar na Tel Aviv yana nan yana karɓan gashi, babu dare ba rana. An lalata wutar, babu wuta ga baki ɗaya, kuma sannan ana bi kamfaninnika ana lalatawa a yanzu haka. Gari na farko shine Tel Aviv. A yanzu haka Tel Aviv, a cikin kaso 3 na wutar Tel Aviv babu kaso 2, kaso 1 ne. A yanzu haka Jerusalem, Haifa, ba maganar Haifa kan gaba ɗaya an lalata wutarta, wanda kaso 100 cikin ƙasa, kaso 50 cikin wutar da ake samu a ƙasar mamaya gabaki ɗaya Haifa ne. A yanzu haka an lalata shi, Haifa ba maganar wuta. Wato idan ka zo Jerusalem, shi ma yanzu haka Allah ana bi gidajen wutarsu, wajen gidajen wutarsu ana bi ana lalatawa. Idan ka zo Negev, shi ma haka ana nan ana lalata wutar Tel Aviv, da ana lalata wutar Negev.
Ana nan ana lalata wutarsu da dukkan wasu kamfaninnika. Idan ka zo Libatin, shi ma yanzu haka yana nan yana ɗiban gashin shi a cikin daren nan fa. Ana nan ana lalata wutarsa da kuma duk wasu kamfaninnika da aka san cewa mallakin ƙasar mamaya ne, da kuma dukkan wasu gurare na ruwa da na wuta, amma musamman da wuta. A jiya, jama'a, kun san dalilin da yasa Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan aniyar a yau? Jiya ƙasar mamaya da ƙasar Amerika sun kai hari a wani ɓangare na wutar Tehran, wanda kaso a kusan rabin Tehran a yanzu haka bai da wuta. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci a yau kuma ta fara maida musu martanin nan a garuruwa kusan guda biyar. Wannan ban ka muku sauran garuruwa na a sauran ƙasashe na Middle East ba, wanda a yanzu haka akwai ƙasashen da muke samun labari ma babu wuta ga baki ɗaya. Amma kash, wato ni abin da yasa Jamhuriyar Musulunci wani lokaci abubuwan yake dan tayar min da hankali, bai kamata a ce sai an kai miki gurin ki ba sannan ki kai. Ya kamata tun da ke riga kin san mutanen nan rayuwarki suke nema, so suke su ga bayan ki, so suke su ga su dame ki ga baki ɗaya. Mutum ne mai neman rayuwarka, tunda ka riga ka san guraren da shi ma ya dogara da shi wajen rayuwarsa, ka san inda zaka dake sa ka cuce sa, ya kamata ba sai ya kawo maka ba sannan kuma kai ka kai mai. Amma duk da in suka kawo din, Jamhuriyar Musulunci tana linkawa kusan so 10 wajen da martani. To yanzu haka dai manya-manyan birane guda biyar, kusan guda biyar, suna nan suna ɗiban gashin wuta a yanzu haka. Ba maganar wutansu, bi ake gurare ana lalatawa, wato matatar ruwanta, a matatar a kamfaninnikan gidan nefofinta, ana bi ana lalata shi, babu sani babu sabo. Ya linka wanda suka yi mata, ya linka wanda suka yi mata. Bayan kamfaninnika, a yanzu haka in har Jamhuriyar Musulunci ta kwana da wannan kuma gobe ta tashi da shi, sai ta kai ta kawo ba inda za ka samu wuta a ɓangare da dama, ko kuma ma ga baki ɗaya ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau ta canja musu fiye da ta canja musu. Idan suka yi ɗaya, sai ta linka musu 10, kuma sai natan ya fi cin rai, ya fi cin rai akan nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Wato muddin kana so ka samu zaman lafiya a ƙasar ka a matsayinka na shugaban ƙasa ko kuma shugabannin ƙasa, dole sai kun tabbatar da cewa kuna da makamin nukiliya. Brazil, shugaban ƙasar Brazil ya fitar da cewa ba su da nukiliya, ba su da drones, suna zama cikin lafiya, sai agriculture, sai wani abu. Amma muddin idan ba mu shirya ba, za a invade nan, ma'ana za a kewaye mu, ko kuma za a mana ƙawanya, ko kuma za a kawo mana hari. Abin da maganar shi yake nufin zan fassara shine kamar yana so ya hubbasa kasansa ne na Brazil ta samu makamin nukiliya, wanda kuma wannan shi kaɗai ne kariyan da zaka yi samun kariya daga wajenka, da ka yi samun kariya daga ƙasashen America, ƙasa masu fawa, musamman ƙasar America da Rasha da sauran ƙasashe, manyan ƙasashe. Wanda kuma hakan yake nuna da cewa maganan Iran na cewa tana neman makamin nukiliya, muddin samun makamin nukiliyan nan shi kaɗai ne zai kawo mata zaman lafiya a ƙasarta, saboda shi kaɗai ne zai sa a dinga jin tsoron kai mata hari da kuma tsoron kashe shugabanninta. Makamin nukiliya dai a kwanakin nan an ƙara yin magana cewa za a ba ma ko kuma za a yi iya abin da za a yi zamanto ƙasar Ukraine ta samu makamin nukiliya, shi ma ba don komai ba sai dan saboda barazanar Rasha. Makamin nukiliya da shi ne ake kira da makamin ƙare dangi, wanda kuma idan yaƙin shi ya fara, yaƙi ne da babu wanda ya riba, babu wanda ya nasara. Babu wai a ce wannan yana winning, wannan yana losing. Yaƙi ne da zai tarwatsa komai da kowa da komi, wanda kuma haka yasa ake tsoron barin wata ƙasa ta same shi. Sai dai kuma a halin yanzu duniya ta zama dole sai ƙasa ta samu wannan makamin, shine kawai za ta samu zaman lafiya, ba za a dinga mata rainin da ake yi ba. Sannan muna ma sauran ƙasashe musulmai da ma sauran ƙasashen da suke so su kwaci 'yancin su, musamman daga irin su America da sauran ƙasashen da suke tauye musu 'yanci, muna musu addu'an su samu makamin nukiliya. Wannan shi kaɗai ne da zai garanti musu zaman lafiya a ƙasar su.
Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke kallon yadda ake pumping ɗin gidan wuta na Isra'ila, wannan abu ya yi matuƙar faranta mana rai, mun yi matuƙar jin daɗi sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka Musulunci akan kafirci, ya taimaki musulmai a duk inda suke. Alhamdulillah, alhamdulillah, labari ya mana daɗi matuƙa. Allah ya ƙara ba mu nasara alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah rabbi, waɗannan Yahudawa sun ringa girbar abin da suka shuka kenan, alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan somin taɓi ne, domin a jira wanda zai biyo baya, saboda Iran tana musu warning, suna ganin kamar ai wasa take yi, ba iyaye za ta yi ba. To wannan ba su ma ga komai ba, ba su ma ga komai ba. Mun gode sosai yan uwa, mu fita lafiya.